Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni kuma shugaban riko na jam'iyyar ta APC na ƙasa baki ɗaya shine ya jagoranci tawagar zuwa Bayelsa da sunan taya tsohon shugaban murnar cikarsa shekaru 63 da haihuwa. Tuni dai jam'iyyar PDP mai hamayya ta Dr. Goodluck Jonathan ɗin ke cewa ziyarar wata manuniya ce da ke tabbatar da cewa gwamnatin PDP ta kwatanta adalci cikin shekaru 16 a mulkinta. Sai dai Alhaji Sule Lamido, guda cikin mutane takwas da suka kafa jam'iyyar ta PDP, na cewa.
Lokacin mulkin Jonathan me ba gaya masa ba, duk abin za a yi na cin mutunci an yi shi. Kuma bayan Allah 'yan Najeriya akan cewa suna ganin masu waɗannan manya ne irin su Buhari sun yadda. To a waye gari Buhari da kansa ya ce Jonathan mutum ne, sannan har a zo a ce wani AP suna kawo su ziyara. To ai ba su je gun Jonathan ba, sun je gun PDP ne. Buhari ce idan ana Boko Haram ya kai wata 6 ana yin su, to masu mulki ne suke yin ta. To shi shekara 5 ana Boko Haram. Yau an waye gari tafiya tsakanin Kaduna daga Abuja ta gara ba a magana abin da faru a ƙasar Katsina ko a ƙasar Zamfara. Saboda haka dama shugabanci idan ya ƙarya akan biyan buƙata dole sai masa hisabi. Sun zo sun ce to mu iya ba mu je gun Jonathan, ba sa jin kunya.
Duk da cewa gwamnonin sun ce taya murna ga tsohon shugaban shine makasudin ziyarar tasu, amma manazarta na fassara ta da cewa alamu ne da ke nuna APC na zawarcin shugaba Goodluck Jonathan. Sanata Masa'udu El Jibril Doguwa da ke zaman memba a jam'iyyar ta APC ya ce idan hakan gaskiya ne, to akwai buƙatar gyara.
Daga lokacin da jam'iyyar da take mulki take bin mutane suke tsintsincewa waɗanda za su taimaka a dawa ta zauna, dimokuraɗiyya ta zauna da gindinta, ai ba za a kai inda ake so a kai ba. Menene ya kai su wajen shi? Shin yana da alaka da cewar i dawo cikin jam'iyyar nan ta APC i takara? Idan kuma sun yana da alaka ya dawo cikin jam'iyyar nan ta APC i takara, me yasa laifuffukan da suka faɗa a baya ba su ne? Ko ko a'a ya zo ne ya wanke kanshi akan irin waɗannan? Ko ko a'a mutanen da ake da su a cikin jam'iyyar APC a yanzu babu wadda zai iya mata takara ta 2023, sai sun je sun gayyato wani daga cikin jam'iyyar PDP.
Ko yaya jam'iyyar PDP za ta ji idan ta tabbata Jonathan ya sauya sheka zuwa APC?
A PDP kowa ɗa ne, kowa ra'ayi kawo shi ƙarai ta yara mu. So da kowa da yanci abin da yake so. In yana ganin cewa maƙiyinsa shine masoyinsa, amma uwarsa ce ba ta sansa yanzu ya sauka lafiya. Don mu gan shine a wai gida ce mutane APC har sun musan jinsa akan mu. Akwai hankali a wannan abu? In sai ta ne?
Idan haka ta faru, me mataki da jam'iyyar PDP za ta ɗauka misali?
Da can ai an sun bata ko su bata ba. Da can manya-manyan PDP da ta haifa ta rene su ba su bata ba, sun dawo aiko. Fahim saboda haka shi mai ganin cewa idan shi zai je ibiyo wanda suka ci masa mutunci, suka wulaƙanta shi, suka ce masa ya kawo masifa, ya kawo azaba, ya kawo fitar, sannan shine Boko Haram. Magana shine ni dai wallahi murna nake cewa yau an waye gari alhamdulillah sun ga cewa yau Jonathan shine yafi Buharin su.
Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan Jigawa kuma ɗan kwamitin amintattun jam'iyyar PDP. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka daga Kano, Nigeria.